Rasuwar Alhaji Mala na shirin Daɗin Kowa ta girgiza masana'antar Kannywood. Allah ya yi wa fitaccen jarumi a masana'antar shirya fina-finan Hausa da Kannywood, wato Malam Aminu Muhammad Eze, ta rasuwa a ranar Litinin 8 ga watan Mayun shekarar nan ta 2023 a asibitin Nasarawa da ke Kano. Marigayi Malam Muhammad Aminu dai, wadda ke taka rawar Alhaji Mala ko Malam Mala ko Kawu Mala a cikin shirin nan na Daɗin Kowa na gidan talabijin ɗin Arewa 24, ya gamu da ajalinsa ne a sakamakon matsalar ciwon zuciyarsa da ta tashi, wadda ya daɗe yana fama da ita dama, kamar yadda mata da kuma babban ɗansa suka bayyana. A cewar matar marigayin, wato Malama Amina Yusuf da ake kira da Hajiya Umma, ya shafe kusan shekaru 3 yana fama da wannan matsala ta ciwon zuciya, wadda cutar gyambon ciki ulsa ce kuma musabbabinta, kuma ciwon kan tashi masa a lokaci-lokaci ne har zuwa wannan lokaci da ya sake tashi a ranar Asabar da ta gabata da daddare, inda aka garzaya da shi zuwa asibitin Muhammadu Abdullahi Wase, wato asibitin Nasarawa, wadda a nan ne kuma bayan da ya kwana ɗaya Allah ya karɓi ranshi da misalin ƙarfe 3 na daren wayewar garin ranar Litinin ɗin nan 8 ga watan Mayun shekarar 2023 ɗin. An dai gudanar da jana'izarsa da misalin ƙarfe 8:30 na safiyar Litinin ɗin a gidansa da ke unguwar Haye kan titin Ring Road zuwa 'Yan Kaba. An kuma binne shi a makwancinsa na ƙarshe a makabartar unguwar 'Yan Kaba da ke cikin birnin Kano.
Ai su ce Allah jikanka zai fi ba ta kururuwa ba, burin su kawai a kai ka, a saka ka a ƙabarinka sai su.
Sai dai da dama daga cikin abokan aikinsa na masana'antar Kannywood ba su samu sallar jana'izar tasa ba a dalilin ya rasu ne da tsakiyar dare, wadda sai da gari ya waye labarin rasuwar tasa ya bulla musamman a shafukan sada zumunta na yanar gizo, wadda babbar yarsa a cikin mata Fatima Aminu Muhammad ta wallafa a shafinta na Facebook. Kuma sanarwar da ta biyo baya a kan sai ƙarfe 10 za a yi jana'izar ya ƙara taimakawa wajen rashin samunta da wasu da ba su yi ba saboda sakankancewa da lokacin da aka sanar na ƙarfe 10 ɗin.
Mutuwa na kewayawa babu inda ba za ta je ba, ran da duk aka zara ranka, ‘yan uwanka suna ta kuka, wanda bai dawo da ranka, ai su ce Allah jikanka zai fi ba ta kururuwa ba, burin su kawai.
Malam Aminu Muhammad Ezad dai, wanda 'yan unguwa musamman 'yan unguwar Dakata suka fi sani da Aminu Mai Chemist, kasancewarsa likita da ke bayar da magani da duba marasa lafiya, ya samu kyakkyawar shaida kan siffantuwa da kyawawan halaye da ɗabi'u na gari, wadda da wahala ka ji an ce ga abokin rigimarsa a ciki da wajen masana'antar Kannywood, wadda hatta kuma maƙotansa na unguwar da yake zaune suka tabbatar da hakan.
Da kana mulkin gidanka, yanzu ba mai girmama ka, babu sauran ba da doka, mata ‘ya'ya da jika sai ka ce ba su san ka can ba.
Hakanan kuma dai wani abin al'ajabi game da marigayin dai kuma shine na yadda ya bar rubutacciyar wasiya kan wanda zai yi masa sallah a duk lokacin da Allah ya karɓi rayuwarsa, wadda kuma iyalan nasa suka cika masa ita ta hanyar nemo wadda ya ayyana ɗin dan sallatar tasa. Ya dai rasu ya bar mata ɗaya da 'ya'ya 11 da suka haɗa da maza 8 da kuma mata guda 3.
Alhajin Allah kamar ka, mai cika da isa ya taka, gashi yau likafaninka, ba a sashe da a ɗinka sai farin awawai ya duba.
To bayan jana'izar tasa daga nan tashar Nagudu TV mun samu zantawa da wasu daga cikin iyalansa da suka hada da matarsa wato Malama Amina Yusuf wato Hajiya Umma, da kuma babban ɗansa Anas Aminu Muhammad, da babbar 'yarsa mace wato Fatima Aminu Muhammad. Ga kuma abin da suke cewa.
To da farko muna yi miki ta'aziyya dangane da wannan rashi da aka yi.
Na gode, Allah ya ba da lada.
To ban sani ba ya zaki bayyana dangane da wannan rashi da aka yi na mai gidan naki?
To wannan rashi kwanan sa ya riga ya kare, sai dai mu ce Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, abin da ya bari kuma Allah ya albarkace sa, Allah ya shirya masa su, Allah ubangiji ya mana jagoranci, Allah ya riko da hannayenmu, Allah ya ba mu haƙurin jure rashin.
To kamar dama ya shafe tsawon wani lokaci ne na fama da wannan jinya?
Gaskiya a shekara 3 kaɗan ne babu.
To dama can a iya tsawon shekarun da kuka yi kuna tare da shi, yana da wani makamancin irin hakan ne ko dai daga shekara 3 ne da suka wuce ya gamu da wannan larura?
Daga shekara 3 da suka wuce ne game da ita, amma lafiyar sa ƙalau, ba shi da kowace larura.
To kamar 'ya'ya nawa kuke da shi wannan mai gida naki?
Guda 11, maza 6 mata 5.
To.
To da fatan Allah ya ji kansa rahama.
Sunana Anas Aminu Muhammad. Ni ne ɗansa na farko, babban ɗansa.
To ya za ka bayyana dangane da yadda kuka ji da rasuwar mahaifinku a wannan lokaci?
Wallahi mun ji rasuwarsa sosai saboda ciwon nasa ya daɗe yana da shi ne, amma tashin ciwon kwata-kwata kwana 2 ne, daga shekaran jiya zuwa jiya.
Na'am.
So muna asibiti, an ba mu gado muna kwance da oxygen ma a jikinsa lokacin cikin ɗan ƙanƙanin lokaci.
To kamar dama ya shafe tsawon wani lokaci ne yana fama da wannan jinya?
Shekararsa 3 yana fama, ciwon zuciya ne, shekararsa 3 yana fama da shi, amma dai bai taɓa kwanciya ba sai wannan karan.
Na'am. To da ciwon nashi ya tashi, kamar yaushe ne takamaimai ya tashi zuwa kuma lokacin da Allah ya masa rasuwa ɗin?
Kimanin shekaran jiya ƙarfe 9 na dare ya dawo daga aiki lokacin ciwon nasa ya tashi. To dai dawo wajen ya kwanta dai huta wajen 11 sai muka tafi asibiti, muka jikin da ya ɗan fara tsanani muka kai shi asibiti, muka dawo zuwa ƙarfe 2 dare. Sun masa allurai a asibitin Nasarawa. So kuma da muka dawo jikin nasa dai har zuwa wayewar gari. Muka ga dai bai canja ba sai muka sake komawa. Shine suka ba mu gado. To misalin ƙarfe 1:30 ya rasu a hannuna jiya.
To kamar kai ne ɗansa na nawa ne a cikin 'ya'yansa?
Ni ne babban ɗansa.
Kai ne babban ɗansa. Na'am. To me za ka bayyana dangane da wannan babban rashi da kuka yi a wannan lokaci?
Gaskiya mun yi rashi, rashin da ba mu taɓa mai da kamar sa ba. Gaskiya. Saboda muna zaune da shi lafiya lafiya, yana duk wani abu, duk wani haƙƙi da uba yake sauke. Tabbas babanmu ya sauke mana. Ba abin da muka nema muka rasa a duniyar nan da uba yake wa ɗansa wanda bai mana ba. Kama daga kuɗin makaranta, tarbiyya, ilimi, komai ya ba mu, alhamdulillah mun gode masa. Allah ya ji ƙansa, Allah ya gafarta masa.
To kamar mata nawa ya rasu ya bari da kuma 'ya'ya?
Babu mace kam, matarsa guda ɗaya ce da kuma 'ya'ya guda 11. Ni ne babba da ƙannena guda 10.
Mata nawa, maza nawa?
Maza takwas, mata biyar.
To da fatan Allah ya ji kansa rahama kuma Allah ya gafarta masa. Allah ya ji kansa. Da farko za mu so ki gabatar mana da kanki da kuma alaƙar ki da shi marigayi.
Sunana Fatima Aminu Muhammad, ni ce babbar 'yar shi ta mace.
To kusan duk wani wanda a shafukan sada zumunta ya fara ganin sanarwar rasuwar shi mahaifinku, ya fara gani ne kamar a shafinki. Me za ki bayyana kuma ya kuka ji da wannan rashi?
Gaskiya mun yi babban rashi sosai, ba mu ji daɗin rashin nan ba, sai dai kawai da duk abin da Allah ya ƙaddara ba makawa sai ya faru. Mun yi zaman sosai da shi kuma yana ƙaunar mu sosai, yana son mu sosai, sai dai da abin da Allah ya ba yanda za a yi ne.
Kamar tsawon wane lokaci ya shafe yana fama da jinya ne ko dai kawai dai ciwo ne na lokaci guda?
Ya ɗan daɗe dai yana ɗan fama da ciwo amma ba sosai ba, sama-sama ne. Cikin kwana ɗaya ko biyu abin ya tsananta aka kai shi asibiti, daga nan kuma sai rai ya yi halinsa.
To kamar wane ciwo ne takamaimai dama yake damun shi ne?
Yana ɗan fama da ciwon zuciya sai kuma ulcer, amma ulcer ta fi damun shi gaskiya.
Kamar a cikin 'ya'yansa ke ce ta nawa?
Ni ce ta uku. Ina da yanni maza guda biyu, sai ni sai kuma ƙannaina guda tara.
To me za ki bayyana dangane da halayen mahaifinki wanda kusan tun da wannan labari ya yaɗu abubuwa ne ake ta samu na yabo da kuma irin yadda ya yi mu'amala da mutane? Ke a matsayinki na 'yarsa, ya za ki bayyana yanayin zamantakewar ku da shi?
Gaskiya a dai yanda muka zauna da shi, mutum ne mai barkwanci, mai son mutane, kuma yana son ƙaruwa a cikin mutane musamman ta ɓangaren ilimi da lafiya da sauransu dai, kuma yana son taimako sosai.
To da fatan Allah ya ji kansa rahama kuma Allah ya gafarta masa.
Amin amin, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
To da fatan Allah ya ji kan Malam Aminu Muhammad Alhaji Mala da rahamarsa, ya kuma bawa iyalai da 'yan uwa da ma abokan arziki na ciki da wajen masana'antar Kannywood ɗin haƙurin wannan gagarumin rashi. Allahumma amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Ibrahim Yunus, mai cibiyar Sha'aban, wanda muka kware wajen ba da maganin HIV. Ina masu fama da cutar HIV, wanda ko shekara nawa ya yi a jikinka, muna ba da maganinsa kuma ana warkewa cikin wata 2 cikin ikon Allah. Sannan kuma ba mu saya a nan ba, muna ba da magani akan cutar ciwon koda, hawan jini, diabetes, hepatitis A, B, C, ciwon kansa, duk muna ba da maganinsa. Ina iyayenmu maza da mata masu fama da matsalar sanyi, infection, gonorrhea, musamman a ɓangaren maza, fannin kankancewar gaba, rashin ƙarfi, saurin inzali ko kuma rashin haihuwa, duk muna ba da maganinsa kuma cikin ikon Allah ana warkewa. Ina kuma maza masu fama da matsalar istimna'i, wato irin waɗanda suke wasa da gabansu su biya wa kansu buƙata.
Wannan matsala yakan haifar da matsalar rashin haihuwa, ɗaukewar sha'awa, ciwon baya, yawan mantuwa, yawan kasala. Duk muna da maganinsa wanda za mu ba wa mutum zai rabu da wannan matsala cikin ikon Allah. Sannan kuma ba mu tsaya a nan ba, muna ba da magani a kan matsalar farfaɗiya ko kuma mafarkai, ko kuma matan da iska ya hana su haihuwa, ko kuma mace ta kasa samun miji ta fannin iska. Duk muna ba da maganinsa cikin ikon Allah ana dacewa. Za ku iya samun mu a babban ofishinmu da ke nan garin Maiduguri, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni opposite Kanem Hospital, a saman Beni shago mai namba 8, ko kuma cikin jihar Kano, SKY Plaza da ke kan titin Zoo Road kusa da Shoprite, daidai Dangi Flyover opposite Unity Bank. Ko kuma cikin Damaturu Yobe, muna nan a Gujba Road, Chilla Plaza, shago mai namba B5 a saman Bene. Za ku iya tuntuɓar mu a nambobinmu kamar haka, ko kuma nambobinmu na WhatsApp za ku iya tuntuɓar mu kai tsaye. Sannan kuma cibiyar Sha'aban ba ta tsaya a iya nan ba, tana aika maganinta duk inda kuke a faɗin duniya. Kowane ƙasa kake za mu iya aika ma magani cikin sauƙi, magani zai iso ka insha Allah. Sannan cibiyar Sha'aban tana mika saƙon godiya ga ɗimbin al'ummar da suka karɓi magani kuma suke aiko mana da saƙon godiya. Mun gode, mun gode. Cibiyar Sha'aban tana alfahari da kowa.